Matsayinsa, Annabi Isa kasancewansa ruhin Allah, Annabi Musa kasancewansa abokin zancen Ubangiji, kowane annabi da kowane mai girma ka duba girmansa, ya ce shin kaga kamar Annabi Muhammadu? Kaga kamar Annabi Muhammadu? Wannan amsa ne, tambaya ne tare da amsa. Ma'ana babu wani kamar Annabi Muhammadu. Shi yasa ta'alan bi annahu, idan kana so ka san wane ne manzon Allah, to ka duba dukkanin wanda Allah ya yi wa mai girma, duk girman mai girma sai ka ce Annabi Muhammad ya fi shi. Ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Mafiya abin da zamu gane shine dukkanin abin da hankalinka zai ɗarso maka akan girman Annabi Muhammadu, to wannan abin kawai kana yi ne gwargwadon imaninka da girmama Annabi Muhammadu. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake gaya mana cewa idan dai akan Annabi Muhammadu ne, ka faɗi duk abin da za ka faɗa na girman manzon Allah, matukan ba ka ce wa Annabi Muhammadu ɗan Allah ba ko Allah, to duk mukamin da ka faɗa Annabi Muhammadu ya fi nan. Idan ka ce bawa ne, to shi shugaban bayi ne. Idan ka ce mumini ne, shugaban masu imani ne. In ka ce manzo ne, shugaban manzanni ne. In ka ce annabi ne, shugaban annabawa ne. In ka ce mai tsoron Allah ne, shugaban masu tsoron Allah ne. Duk mukamin da ka faɗa, Annabi Muhammadu bango ne a cikin wannan mukamin. Wannan yasa yake cewa kaifa tarka ruqiyakal anbiya'u ya sama'an ma tawalatha sama'u, innama masalu sifatika lin-nasi kama masala an-nujum al-ma'u. Yace ya Rasulullahi, yaya za a yi a ce wani annabi ya yi motsi irin ya naka, ko ya yi hawan daraja irin darajanka ya Rasulullahi? Sai ce a ya sama amma ɗawalat ha sama'u, ya wanda tsayin mukaminsa shine kololuwan sama, wanda ita kanta saman ba ta yi tsayi irin tsayin Annabi Muhammadu ba. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzon Allah mutum ne amma ba kamar mutane bane. Manzon Allah kamar diamond ne, lu'lu'i ne tsakanin duwatsu. Idan ka kalli dutsen gold, ai dutse ne asalin gold, amma shi fa ba dutse bane, sunan shi gold. To manzo Allah sallama a cikin mu shi dai mutum ne amma ba irin mutane bane. Dukkanin abin da muka sani, in kana so ka kwatanta ma'aiki, a daina maganan kallon fuskarsa da shauransu, menene a jikin ɗan adam wanda shine najasa? Na farko, ɗan adam bayan gidansa najasa ne, fitsarinsa najasa ne, guminsa najasa ne, to ba najasa bane dai, amma kuma yana ba da wani irin yanayi marar daɗi. Jininsa shi ma najasa ne idan ya zamo jini ne mai kwaranya, amma banda shugaban halitta. Wata ta sha jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a tsakan dare, an samu wanda ta sha fitsarin Annabi, an samu wanzamin da shi ma ya sha jinin Annabi, sahabbai daban-daban daban-daban, wanda wata da ta sha bawalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce waye ya sha? Ta ce ni ne na sha. Manzo Allah ya ce wallahi daga yau wuta ba za ta iya shiga cikin cikinki ba, domin jinin Annabi baya haɗuwa da duk abin da ya shafi wuta sallallahu alaihi wasallama. A takaice, Annabi Muhammadu abin da yake mafi girma a halitta, musamman mu dai a wajen mu, musamman wanda Allah ya musu hijabi da ganin girman aljanna. Wani in ka tare shi ma me yasa yake bautan Allah, da ce dan Allah ya sana aljanna ne. Ba abin da yasa, shi na yi ne domin Allah ya kai shi aljanna. In ba aljanna ba bautan Allah. Akwai wayanda su kuma in kace me yasa suke bautan Allah, tsoron wutan jahannama ne. Wanda kuma suka so Annabi suka narke cikin ma'aiki, Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana cewa walau laltizazu fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal huldi kullu mubassari. Aljannan kanta in banda muna tunanin za mu je mu samu manzan Allah, da ba mu yi kwaɗayin aljannan ba. Ashe abin da ma ya samu muke sha'awan aljanna, muna sha'awan saduwa ne da hasken manzan Allah, ta zamto kullum muna samun wannan madadi ɗin rabbani muhammadi. Shi yasa aljanna tun a duniya babu wani abu a hadarin ma'aiki wanda yake da arha irin aljanna. Sahabin manzan Allah ya ce lokacin da aka yi bai'a tare da manzan Allah sallam, sun zo suna gaisawa da manzan Allah. Annabi yana cewa kun yadda da abin da na faɗa? Suna mun yadda. Bayan Annabi ya gaisa da su, na ƙarshe wanda Annabi ya gaisa da shi shine Abbas, baffan manzan Allah. Da ya riƙe hannun manzan Allah, manzan Allah ce akhastu wa a'taitu, yace dukkaninku na karɓa hannunku, na karɓa bai'anku, Ni kuma na ba ku aljanna kyauta, ku je ku dukanku. Kai, akwai lokacin da manzo Allah sallama, Abu Huraira suna tare da Annabi, manzo Allah ya ebi takalman sai ce, "Abu Huraira, ɗauki wannan takalmin ka tafi, duk wanda ya ganka ya ga takalmin nan, ka ce mishi dan aljanna ne, in dai ya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau ga ɗakin Ka'aba, idan da ka je ka kalli ɗakin Ka'aba ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka dan aljanna ne? Wai misali yanzu sai in tashi in je in kalli ɗakin Ka'aba, sai in ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na shiga aljanna? Amma takalmin Annabi fa, Annabi ya bayar, duk wanda ya ga takalmin, in dai ya taɓa faɗa, ba yanzu ya faɗa ba, kawai shikenan ya shiga aljanna. Sai na Umar ya ga Abu Huraira a cikin hali na jazba, an ɗaura mai aiki. Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ka gani?" Ya ce, "Na ganka." "Ka ga takalmi?" Ya ce, "Na gani." Ya ce, "Kai ma ka shiga aljanna." Sai na Umaru, ka san shi yadda ƙirjin sai na Abu Huraira. Ya ce, "Menene haka?" Sai na Abu Huraira ya ce, "Ka sa na ji zafi. Wannan takalmin Annabi ne. Annabi ya ce duk wanda ya ga takalmin ya ganni in ce masa shi dan aljanna ne, in dai ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Sai na Umar radiyallahu anhu ya riƙe sai na Abu Hurairah ya ce, "Mu je wajen Annabi." Suka juya, sai ga Annabi a cikin fadansa. Manzo Allah yana zaune a kusa da rijiya, yana cikin lambu. Annabi sallallahu alaihi yana ta murmushi. Sai na Umar ya ce, "Ya Rasulullahi, ga Abu Hurairah yana yawo da takalmi, ya ce wai duk wanda ya gani dan aljanna ne." Annabi ya ce, "Ni na gaya masa." Ya ce, "Ya Rasulullahi, in an gaya wa mutane wasu za su daina sallah kawai, ya su kwanta ce, a wallahi na gani dan aljanna ne, a ci gaba da abin da za a yi." Wanda da yawa wasu suna duba rahaman Allah suke shiga irin wannan yanayin. Shi yasa ran kiyama manzo Allah ce shedan haka zai na yana digilgil, sai da wai yana so Annabi ya cece shi. To da ka ga wani matsiyaci ne, Annabi ya mai da shi mai arziki. Wani bai taɓa yin wani alkhairi ba, Annabi ya ce ya shiga aljanna. Shi ma shaɗan sai fara tunanin, anya ni ma bari daga kai ko Annabi kar ya manta da ni ya ganni kawai. Manzo Allah ya ce wallahi shedan har digilgil zai yi dan in ceto shi. To Allah ya taimake mu, mu sani cewa babu wani abin da Allah ya bashi girma fiye da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ba abin da ya cancanta mu girmama fiye da Annabi Muhammadu, babu wani abin da ya kamata mu yi wa taro fiye da manzon Allah. Duk wani irin maganan wanda yake makiyin Annabi ko mai kai sara ko suka ga janabin Annabi, to mu ɗauki wannan mu mai da shi gefe, mu shiga cikin shagalin mu kawai da manzon Allah. Baitin da Shehu radiyallahu anhu yake faɗi yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu a'udu ila shuguli wa shuguli ya shuguluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masha Allah.
Alhamdulillah, a shi Allah ya saka da alkhairi.